Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa kashi na 40 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinji, wanda ni Mama Alif nake karanto muku. Ganin lokaci ya ja sosai ta miƙe ta fito don ɗaura abincin rana. Ba wai don ta gaji da karatun wannan zazzafar soyayyar ba. Har kin tashi? Mama ta faɗa. Dama ban yi bacci ba mama, ina duba wani littafi ne. Kai mama ta gyaɗa. Afnan bata zauna ba, kasancewa har lokacin Jawahir na falon, ta wuce kicin. Walida ce ta tashi ta bi bayanta. Suna cikin kicin suka ji fita Aliyu da Taso, kuma alamu sun nuna ɗaukan shi aka zo yi. Dan motocin gidan daɗi ne. Hakan ce kuwa sun isa sun samu daɗin na zaman jiran su. Ganin Aliyu ya sa ya miƙe da fara'a ya rungume shi yana mai barka da dawowa. Cike da fara'a Aliyu ya gami yana mishi gaisuwar sojoji, suka yi dariya a tare. Zama Aliyu ya yi, daɗin na sake yaban ƙoƙarin da ya yi a kwas ɗin da suka je. Dan yana daga cikin zakakuran sojojin da aka yaye a watannin. Yanzu saura maka na nan, saura maka na nan, daga zarar kun gama shi kenan ka shiga sawun cikakken Air Force. Ina fata za ka dage kamar baya. Kowa ya san cewa yaro na ba daga nan ba. Murmushi kawai Aliyu yana faɗin insha Allahu daɗi. Hira suka ci gaba da yi yana tambayar Tasi'u shi ma ko sojan za shi ne. Ai wannan aikin ba da ni ba daɗi. Da dai ƙwallo ne a wannan harkar kam sai ku tura ni. Kasancewar daɗi mai raha ya sa yi dariya sosai kan ya ce, to kar ka damu, insha Allahu za a dubo Football Academy kai ma a tura ka. Ai zaman hakan ba daɗi. Godiya ya fara yi mishi, babu ya ce babu komai. Miƙewa ya fice don ya ba su wuri. Dadi, security ɗin da kake faɗa min cewa diabetes ɗinka ya yi ƙasa cikin dare haka ka kwana cikin mayuwacin hali ba tare da an sani ba. Na ji tsoron zaman ka a nan haka babu daɗi, komai fa na iya faruwa da kai. Murmushi ya yi, to ya za a yi? Yanzu idan na ce aure zan yi, ai sai a ƙarasa ni saboda da yawa matan dukiya ce a gabansu. Shiru Aliyu ya ɗanyi cikin nazari kai ya ce, daɗi, ba dan karkace ne maka shishigi ko na nuna zalama ba da sai in ce na yi maka mata. Dariya daɗin ya saki, shi ya san Aliyu farin sani daga ɗan watannin da suka yi tare. Aliyu idan yana yin ka babu wanda ya sai ya canza masa ra'ayi. Haka idan baya yin ka kuɗi ko wani suna ba zai sa ya yi ka ba. Komai kuma zai yi ne akan zuciya ɗaya. Ai tunda kai ka zaɓawa, tunda kai ka zaɓa, ka zaɓa wa kanka uwa da kanka babu matsala. Sai an amince don na san ba za ka kawo wacce za ta cutar da ni ba. Amma fa da sharaɗi ɗaya. Murmushi ya saki yana cewa, to ko ma menene sharaɗin nan? Na amince daɗi in har dai za ka yi auren. To ka tsaya ka ji sharaɗin mana ko? Ni dai na amince ba sai na ma ji ba. Dariya daɗin ya yana gyaɗa kai, shikenan. Tambayar shi Farida shiga yi. An zo an ɗauke shi tun a airport, na tabbatar yana can yana baccin wuce gajiya. Ni ko babana in tambaye ka mana. Gyara zama ya ce, to daɗi, Allah ya sa na sani. Ka ce ɗauko Afnan kuka yi a wani gidan marayu ko? Numfashi ya ɗan zuƙa yana limshe idanuwa. Yana so ya binne yanayin shi, a hankali ya fara bashi labarin. A wani rana ne Asabar da misalin ƙarfe 5 na yamma na taso daga Islamiyya. Ta rana ina hanya ina tafiya dab da zan wuce wani kango ne ta jin kukan jaririya. Har na wuce sai kuma na juyo na dawo na sanya kai cikin wannan ginin saboda kukan yayi yawa. Duk da ba wasu shekaru ne da ni ba, a lokacin 11 nake. Mace na samu kwance kan zani, yarinyar na gefenta tana ta canyara ƙara. Kansu na isa ina sallama sai dai shiru bata amsa ba. Na tafi da sauri na ɗauki yarinyar da har lokacin bata yi shiru ba ina jijjiga ta. Matar nan ce ta buɗe ido ta kalle ni. Tana ta kuka har waje, ko baki bace mamanta ne? Na tambaya cike da damuwa. Dan duk da na kasance marasan mutane bare hayaniya, amma ina matuƙar son ƴar uwa ko ɗan uwa a lokacin saboda ni kaɗai ne wurin su mama kuma ina matuƙar son yara.
Barin ma irinta da na gani kyakkyawa tamkar mahaifiyarta. Sai dai wahala da yunwa duk sun jigata su. Abinci take so kuma babu. Matar ta bani amsa da ƙyar. Na ajiye ta saboda ta ɗan nutsu, na juya da sauri na isa gidanmu da babu nisa sosai. Abinci na kawai na ɗauka da ruwa, ko uniform ban cire ba, na juyo na koma wannan kangon. Gashi na kawo mata, ki bata ta ci. Da sauri ta miƙe zaune tana kallo na, mun gode. A ina ka samu? Duk da halin da take ciki bata gaza tambaya ta hakan ba. Nawa ne, ki bata ta ci. Ai ni ce zan ci sai ta samu daga jikina. Na sake ɗaukar bebin dan na barta ta ci, ina zagaye da yarinya, idanuwa na zuba kan kyakkyawar fuskarta. Har matar nan ta ci abincin nan rabi ta sha ruwa sosai tana zub da hawaye. Ta ce na gama, ba ni ita. Na koma da sauri na miƙa mata, ta ɗaga yankwanannen mayafinta da ya gaji da dauɗa ta shiga bata mama. Yarinyar ta yi shiru, ni kuma na zuba tagumi ina kallon ta. Har sai da yarinyar nan ta ƙoshi. Ta ɗago ta kalle ni, ya sunanka? Aliyu na bata amsa. Murmushi matar ta yi na wahala ta ce mun gode sosai Aliyu, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Me kuke yi a nan, ina gidanku yake? Murmushi kawai ta yi bata ce komai ba. Can ta ce mini gashi na rage maka naka ka ci. Ja na yi babu wani kyama na ci sauran na sha ruwa na miƙe. Baba zai dawo yanzu zai yi faɗa in bai same ni a gida ba, na tafi. Ban jira cewar ta ba na juya da sauri na fice. Washe gari ko da mama ta bani abincin karya kasa ci ne, ina tunanin mutanen can da har mafarkin yarinyar sai da na yi. Ɗauka kawai ne ina cewa mama na tafi, na fice daga gidan da sauri. A kwance na same ta yau ma. Sai da na sallama na ce ina kwana, ta miƙe zaune tana amsa, ni kuma ina leƙen fuskar yarinyar. Ga abinci na kawo wa bebi. Ta yi murmushi, Aminatu na godiya. Na maimaita sunan kan na juya na tafi. Da rana ina dawowa daga school ko uniform ban cire ba na sake ɗaukar abinci na na kai musu. Haka a hankali muka saba da su kuma ban yi tunanin sanarwa ko mama ba. Damuwa ta dai in kai musu abinci kar baby ta kuka. Wacce ni ba na kiran sunan nata sai dai in ce baby. Bayan kwana 5 muna haka, ran nan naje da rana kenan na samu maman Aminatu na duƙe hannunta dafa da ƙirji. Goshinta duk jini. Me ya same ki maman baby? Aliyu, mota ce ta kaɗe ni, na fita neman abun yi kamar yadda muka saba. Sannan kuma ko Allah zai haɗa ni da wacce na zo nema. Aliyu, ƙirjina kamar zai fita. Ta ƙarasa a wahalce. Kamar zan mata kuka nake mata sannu. Ta gyaɗa mun kai na ba su abincin kasancewar yamma ta yi. Na tafi washe gari ma na kai mata na safe na samu bata ma ci na daren ba. Haka ne mata sannu na tafi, bayan na ajiye mata na safen da na ranar na koma na samu bata ci ba. Sai ma kuka da na samu tana yi kamar za ta haɗiyi ranta. Dan Allah ki daina kukan nan, gashi bebin ma tana yi. Aliyu, dole in yi kuka, dole in zubar da hawaye Aliyu. Ba ni da yaƙinin zan rayu da yarinya ta, azzalumai sun tarwatsa mana zuri'a, sun raba Aminatu da danginta, sun raba ta da gatanta. Hawaye ne ya saukan mini tana nishi ta shiga bani labarin su kamar yadda daga baya na rubuta saboda kar na manta. Ta ce min ba ta da kowa, ita asalin 'yar Chadi ce, sai dai mijinta cikakken Kanuri ne, shi ma mahaifin shi ya rasu. Yana da ƙanne uku mata da namiji ɗaya. Maman shi cikakkiyar 'yar Katsina ce, tana da 'yar uwa guda ɗaya sunanta kuma Aminatu. Sunanta ta ci don mace ce mai kishi da son mutane. Ga kyauta, ta tabbatar min ita bata taɓa zuwa wurinta ba. Dama akan sai ta yi 40 ne za su zo da 'yan uwan mijin nata. Kwatsam wani dare 'yan ta'adda suka kai hari garin suka kashe kowa a zuri'arta, ita kaɗai ta tsira sai Aminatu. Ta ɗora da ba da tabbacin zan rayu Aliyu, abin da nake ji a jikina ba zai bar ni rayu ba. Dan Allah ga Aminatu na damƙa maka ita amana, ka riƙe ta, ka ba ta duk wata rayuwa da kake gani. Ka riƙe ta tamkar yadda uwa za ta riƙe ɗanta, kai mun alƙawarin ba za ka bari rayuwarta ta gayyara ba. Kai mun alƙawarin za ka riƙe min amana. Idan da rai da rabo wata rana za ta haɗu da jininta. Idan kuma ba ta haɗu da su ba, ka zama gatanta, don Allah kai min wannan alƙawarin Aliyu. Sosai take kuka tana roƙona. Na san girman alƙawari kuma labarin nata ba ƙaramin kuka ya saka ni ba.
Tausayi da ƙauna Aminatu wanda ban taɓa ji akan wata halitta ba, har kawo yau shi ya mamaye zuciyata. Ina zub da hawaye ne mata wannan alƙawarin. Na har abada zan kasance tare da Aminatu. Zan ba ta gatan da ba za ta yi maraici ba, duk da a lokacin ni karan kaina ban san kaina ba. Ganin tana shigowa ya sa na ɗauki Aminatu na ce bari na kawo mata ruwa. Ta riƙe hannuna, ta yi murmushi tare da min godiya, sai na ji ta yi shiru. Na ta kiran sunanta bata amsa ba, hakan ya sa na nufi gida don in sanarwa da baba da mama zuwa kai ta asibiti. Sai dai ban sani ba ashe wanda ya fi Aminatu ƙaunarta ya ɗauke ta. Ta tafi ta barin da nauyin da ta ɗora a zuciyata. Dan tun daga rana har yau ban ji ko kaɗan wannan nauyin ya sauka ba Daddy. Ji nake tamkar zan rasa numfashi na a duk sanda wani nauyi ya danne ƙirjina. Wani sa'in na kan zauce idan ƙwaƙwalwata ta fara tambayar kaina, na riƙe alƙawarin kenan? Na riƙe amanar da aka bani? Anya abin da ke tafiya shine daidai? Daddy, wani sa'in nakan tambayi kaina anya mahaifiyarta ta mun adalci? Dan kullum wannan nauyin tamkar dutse yake akan ƙirjina. Ko in ce bishiyar gamji da duk lokacin da na nufi jijjigewa zan ƙare da illata rayuwata. Da sauri ya saka tafin hannun shi ya rufe fuskar shi, yana jin wani nauyi na raunata shi. Hawaye na shirin ɓalle mishi kamar ba jarumin nan ba Aliyu. Daddy ne ya miƙe ya isa gare shi ya dafa bayan shi da ke a duƙe. Hawaye na sauko mishi akan natsatsiyar fuskar shi tamkar ba dattijo ba kuma zakakurin soja mara fargaba ko tsoro. Aliyu abin da yake ji a maƙogwaron shi ji yayi yana mayar da ƙwallon da suke shirin zubo mishi, ya ɗago yana kallon Daddy. Karɓi ka ga ko ka san ɗaya daga cikin su. Karɓar wayar yayi ya zura wa idanuwa sama da sakanni 10 kan ya miƙe tsaye. Da hanzari yana kallon Daddyn, gaban shi na wani irin faɗuwa har muryar shi na rawa. Yake nuna fuskar wayar. Wannan ita ce, wallahi ita ce. Ita ce maman Afnan, ka san ta ne Daddy? Janyo shi ya koma ya zauna yana sauke numfashi. Aliyu, ban san Afnan ba, amma tunda na ga fuskar ta sai ya mun kama ƙwarai da wata da ita ma sanin da ne mata a hoto ne ba a zahiri ba. Ƙwarai na san Afnan, tamkar mahaifi nake a gare ta. Mutuwar zuri'ar tana daga cikin abin da ya yi sanadiyyar ta tawo mahaifiyar, Allah ya ji ƙanta. Wani tarin mamaki da al'ajabi ne ya rufe Aliyu, hakika duniyar mu ba shi da girma. Rasa ka rasa me kake ji. Ji yayi a wani bigire zai sa kanshi farin ciki yake taya Daddy ko kuma Afnan. Ta yaya dama kai ne mahaifiyarta ta je nema Katsina? Ƙwarai mu ne Aliyu. Da mahaifiyar babanta da mahaifiyata ‘'ya'yan mata muke. Mahaifiyata ta sha nono ta sakarwa mahaifiyar babanta. A nan garin Katsina suka tashi, sai dai aure ya raba su, amma ba su bar zumunci a tsakaninsu ba. Mahaifiyata komai ta samu na ƙanwarta Aisha ne, hakan ya sa shakuwarsu ya kasance daban. Yaranta kan zo gidanmu hutu ne. Ɗai-ɗai yakan kasance nashi lokaci-lokaci sukan kasance a nan. Ko da na shiga aikin kaki bani da lokacin kaina, nakan jima ban je ba. Mahaifinta tamkar aboki yake a gare ni duk da na bashi shekaru a haife, sai dai ba masu yawa ba. Na riga shi aure don ina cikin gata da yalwa. Ko da mahaifinsu ya rasu, mahaifiyata ta so dukkansu su dawo Katsina. Sai dai mahaifin Afnan da ya soma kafa kanshi a can ya ƙi. Dole suka ci gaba da zama a inda suka saba. Amma taimakon mahaifiyata bai taɓa yankewa ba. Duk da tana cikin rashin lafiyar rasa mahaifina da babu wani tazara tsakanin mijin ƙanwarta ta da nata. Bikin iyayen Afnan da ita aka yi komai. Wannan hoton da ka gani yana daga cikin hotunan bikin. Ban samu zuwa ba, hakan yasa ban san mahaifiyarta a fuska ba. Ko haihuwar ni ne na tura musu raguna biyu don a yi wa takwarar mahaifiyata hidimar suna. Kasancewar duk mun yi farin ciki da kara da ya yi wa mahaifiyata. Kwatsam mun fita da mahaifiyata waje saboda rashin lafiyarta. Ni kan na ma wuce wani aiki a Pakistan kawai muka samu labarin mummuna harin da aka kai musu. Ka san halin yanda ake kai musu hari.
Kasancewar ko a lokacin labarin ta'addanci daga nesa muke jin sa, ashe yana nan zuwa kusa da mu ba mu sani ba. Ko kan na je ga mahaifiyata ta samu labarin irin mutuwar da ƙanwarta da zuri'arta suka yi, wanda hakan ya ta'azzara jikinta, bata kwana biyu ba ita ma ta ce gagarinku. Na dawo Najeriya, na je har gida, sai dai labarin an sallace su na riska. Amma an tabbatar da ba a ga matar Abdulaziz da ‘'yarta Aminatu ba. Duk inda na san da 'yan gudun hijira sai da na saka aka yi min bincike mai ƙarfi, sai dai babu su. Haka tun ina nema har na fawwala wa Allah. Ka ji labarin dangantakar mu, haƙiƙa Allah ne ya haɗa ni da kai dan in rama halaccin da ka yi wa jini na Aliyu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum.